To wannan shine Qur'ani. In kana karanta Alqur'ani, akwai wa'azi mai yawa a cikinsa, akwai jawo hankali, akwai maido da mutum kan hanya ta dace. Ka koma zuwa ga Allah, ka nemi mafita a wajen Allah. Abin da ya sa muka shiga matsala a Najeriya, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, matsalar zamantakewa, matsalar shine don mun ƙyale Allah. Duk rayuwar da muke rayuwa ce akasi. Allah da shiriyarsa yayi nan, mu kuma mun yi nan daban. Domin a nan ƙasar har yanzu cin hanci da rashawa abu ne wanda yake ruwan dare. Duk inda ka fita ba ranar banza sai kaga an ci hanci da rashawa. Daburi ma ake ci, ba hanci ba, fiye da hanci duk ana cin, har da labba da komai ana cinyewa a Najeriya. A nan Najeriya ne jinin ɗan adam bai da kima, za a kashe mutum kamar an kashe kiyashi. Ko ba haka ake ba? Dan an kashe mutum a jihar sai me? Ba wani abu ba ne, saboda bai da kima rai a Najeriya. A nan ƙasar ne za a ga zamba da yaudara. Ka je kasuwa ka gani, akwai 'yan kasuwa, duk abin da ka taɓa sai a ce maka low product ne, kuma za a sayan maka da matsayin za a je mai zuwa yau abin nan oda ce, zai je ya ce oda a rage. Wannan ya zama shuri a wajen Najeriya. Duk an saba da 'yan Najeriya cewa 'yan ciwa-ciwa ne. Duk duniya ita muttafaqun alayhi, an san ba mu da kirki. Ƙarya ko dama daga na sama shugaba na ƙarshe har talaka, ƙarya ta zama mana ado. Sai mutum ya fito ya fata magana, kuma ƙarya ce, amma baya jin kunya. Shugabanni ba sa ƙarya, ku zaɓe mu za mu yi muku, za mu yi muku, ba sa yi, kuma kun san ba za su yi ba, kun san ƙarya suke. Dukkaninmu haka, kowa ɗabi'u marasa kyau, cin amana, cin amana, rashin gaskiya, ha, duk abin da zaka lissafo mara kyau duk ba ana yi a Najeriya, ko ba a yi? Me ba a yi kan a Najeriya? Da Allah gaya mu, me ba a yi? A yanka ɗan adam, a yi banda, a yi miyarsa ce ba a yi a Najeriya? Ita ce ba a yi? Kullum zaka wayi gari a ce ɗan adam ya ɓata, ba a yi? To me ya rage a Najeriya? Me ba a yi na fasadi? Kuma yanzu dan Allah da wannan barna ko kuke son zaman lafiya da yalwa arziki? Da wannan duk ba mu gyara halinmu ba, ƙarya a bakinmu, cin amana, rashin gaskiya. Yanzu gashi jaraba ake yi ga malaman makarantu na, duk wanda ka zo jaraba an aiko maka supervisor, kawai abin da yake buƙata ka kuɗi, ka ba da kuɗi ka ci jaraba. Kuma tun daga ƙuryar Najeriya har ƙuryar Najeriya haka ake yi. In kana son admission a makaranta, ka kuɗi, ba haka ba ne? In kana son aiki, aikin gwamnati, ka kuɗi, wanda ya ba da kuɗi shi za a bawa. In kana son mukamin siyasa, ka kuɗi. Akwai ɗan majalisa da ɗan abin nan senate da aka yi masa magana ya ce kai ƙyale ni, kai ka san nawa na kashe a harkar nan? A kawai ma a jam'iyya kafin ma a bashi damar takara sai da ya kashe miliyan 600. Shi yake faɗa, miliyan nawa? 600. Wannan kafin a yi samu takara. Da aka yadda da wannan ya bayar, ya bayar, aka ce to za a tsaye da shi. Sannan kuma sai ya fito waje, ya fito da sauran kuɗin kuma, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Sannan kuma wai in yanzu kuma kai kashe wai maka aiki bayan duba kuɗin da ya kashe ba. Dole ya maida kuɗinsa. Kuma da kuɗin wa zai maida? Da ƙasar ku zai maida, arzikin ku, kuma ku zauna cikin talaucin ku. Saboda ai sai da ya biya ba muna gani ba a zaɓen da ya gabata, kowace jam'iyya tana da abin nan ɗinta, wakilinta da kuɗi aljihu. Nawa ake bayarwa? 500 ne fa, 1000 ka dangwala, 500, 1000. Ko ba haka ake ba? Ku gaya mun mandan Allah, ba haka ake ba? Kuma yanzu da wayannan kuke so su yi muku adalci, a yi muku titi, a yi muku abin nan buƙatar rayuwa, bayan sun kashe kuɗin su sun yi kasuwa ce fa, jari suka sa, riba ma suke so. Yan Najeriya, ku yi haƙuri, kuna son zaman lafiya, ku gyara halinku. Ba ku gyara ba, wallahi kaɗan kuka gani, wallahi kaɗan kuka gani. Yanzu tukuna Allah yana istidraji ne, sai ya saukar da musibar da wallahi 'yan Najeriya sai dai Allah kawai zai iya musu, saboda rashin gyara halaye. Har yanzu mun ki mu gyara halayenmu, kuma gashi ana jarrabar mu, amma mu liƙa wannan, mu liƙa, ba ma kallon kawunan mu, ba ma kallon kanmu. Kullum muna cewa shugabanni, ƙyale shugabanni, mu ya muke, mu ya muke. Kai ma'aikacin ofis kana abin da ya kamata, kai mai uniform ma'aikacin tsaro kana abin da ya kamata, kai ɗan kasuwa mai cuwa-cuwa da algus da munafurci da ha'inci da ƙarya da rantsuwa ta ƙarya a cikin baka daina ba. Kuma ina shugabanni, me kake so su yi maka? Mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Ka ji abin da Allah ya faɗa. Sunnar Allah shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku gyara, Allah ya gyara muku. Ku ci gaba da zama, ku ci gaba da zama, bal abin yayi muni. Allah ya yi mana halin da muke ciki. Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu. Allahumma.